Wannan taswirar Falasɗinu ce a shekarar 1946, kuma a 2023 ga yadda taswirar Falasɗinun ta koma. Babban sauyin da aka samu ya ƙunshi kashe dubban Falasɗinawa tare da raba miliyoyi da muhallansu a cikin shekaru sama da 70. Ga tarihin abubuwan da suka haifar da raguwar yankunan Falasɗinawa da kuma tushen yadda ƙasar Isra'ila ta faɗaɗa. Falasɗinu wani ɓangare ne na daular Usmaniyya a shekarun 1900, kuma Musulmai da Kiristoci da kuma Yahudawa sun kasance tare kuma suna jituwa da juna a yankin. A ɓangaren nahiyar Turai kuwa, Theodor Herzl ne ya kafa ƙungiyar yaɗa aƙidar Yahudawa a shekara ta 1896. Burin ƙungiyar shi ne samar da ƙasar Yahudawa mai cin gashin kanta a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma a yankin ƙasar Falasɗinu. Yunƙurin ya soma karɓuwa bayan guguwar farko ta Yahudawan Turai da ta yi ƙaura zuwa Falasɗinu. A ƙarshen Yaƙin Duniya na Ɗaya, Daular Usmaniyya ta ruguje, sannan Falasɗinu ta faɗa ƙarƙashin mulkin Burtaniya. A shekarar 1917, Birtaniya ta ba da sanarwar goyon bayanta ga ƙasar Yahudawa a Falasɗinu a cikin ƙudurinta na Balfour. Daga nan adadin Yahudawa mazauna Falasɗinu ya daɗa ƙaruwa, abin da ya ƙara ruruta wutar rikici tsakanin Larabawa da Yahudawa a yankin. Daga nan aka fara samun tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu. A watan Fabrairun 1947, Birtaniya ta gabatar da ƙudurin raba ƙasar biyu a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. A watan Nuwamban wannan shekarar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shirin raba Falasɗinu zuwa ƙasa biyu, ƙasar Isra'ila ta Yahudawa da kuma Falasɗinu ta Larabawa. Birnin Kudus da ke zama wuri mai tsarki ga Musulmai da Kiristoci da kuma Yahudawa ya koma yankin da ke ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya. Yahudawa sun amince da shirin Majalisar Ɗinkin Duniya, suka ayyana samun 'yancin kai tare da sanya wa ƙasarsu suna Isra'ila a ranar 15 ga Mayun 1948. Ƙungiyoyin Yahudawa sun kori Falasɗinawa sama da 750,000 daga gidajensu tare da ƙwace filayensu, inda suka mai da su 'yan gudun hijira. A wannan rana da ake tuna shi da Al-Nakba, wato ranar bala'i a harshen Larabci, ƙasashen Larabawa da ke maƙwabtaka da ƙasar sun ƙi amincewa da ƙwace ƙasar, kuma a ranar da Isra'ila ta ayyana samun 'yancin kai ne aka fara yaƙin farko tsakaninta da Larabawa. Isra'ila ta yi nasara tare da ƙwace ƙasar da shirin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ware wa Falasɗinu. An raba ƙasar zuwa kashi uku: Jordan ta mamaye yammacin kogin Jordan da gabashin Kudus, yayin da Masar ta mamaye Gaza, sannan ƙasar Isra'ila ta ɗauki kashi 78 na ƙasar Falasɗinu mai cike da tarihi, ciki har da yammacin Kudus. Tafiya ta yi tafiya har zuwa 1967 ana ci gaba da tashe-tashen hankula tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa da ke maƙwabtaka. Aka shiga yaƙi na kwanaki 6, kuma a ƙarshensa taswirar ta koma haka. Yanzu Isra'ila ta mamaye Falasɗinu baki ɗaya. Duk da rashin yarjejeniyar zaman lafiya, al'amura sun fara sauƙi. Daga nan ne Isra'ilawa suka fara kafa matsugunansu a Gaza da yammacin gaɓar kogin Jordan, lamarin da ya haifar da gwagwarmayar Falasɗinawa tare da ƙungiyar 'yancin Falasɗinu PLO. Babban burinsu shine 'yantar da Falasɗinu daga Isra'ila ta kowace hanya da ta dace. An kwashe tsawon shekaru ana gwabza faɗa. A ƙarshe ƙungiyar PLO ta amince da raba ƙasa tsakanin Falasɗinu da Isra'ila, amma rigimar ba ta ƙare a nan ba. An samu ƙarin wasu da suka kafa matsugunai a yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye. Ƙasashen duniya sun ɗauki hakan a matsayin take doka. Ɓacin rai a tsakanin Falasɗinawa ya haifar da Intifada, ma'ana tashin hankali a harshen Larabci. Sakamakon haka aka samu Hamas a matsayin wata ƙungiya ta siyasa da ta ƙudiri aniyar yaƙi da mamayar da Isra'ila ke yi a gaɓar yammacin kogin Jordan da kuma yankin Gaza na Falasɗinu. A ƙoƙarin rage tashin hankalin, Isra'ila da ƙungiyar PLO suka rattaba hannu kan yarjejeniyar Oslo ta farko a shekarar 1993, sannan na biyu a 1995. Yarjejeniyar ta kai ga raba yankin yammacin kogin Jordan da aka mamaye zuwa sassa uku: yankin A da ke ƙarƙashin ikon Falasɗinawa, yankin B da ke ƙarƙashin ikon haɗin gwiwar Falasɗinu da Isra'ila, da kuma yankin C da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila. Sai dai wannan mafitar da aka samar ta haifar da matsala. Yankin C ya ƙunshi galibin filayen noma da ruwa da ma'adinai na yankin yammacin kogin Jordan da aka mamaye, kuma Falasɗinawa ba su da makamancin hakan. Falasɗinawa sun rasa duk wata dama, lamarin da ya haifar da Intifada na biyu a shekara ta 2000. Daga nan Isra'ila ta fara gina katangar ware kanta.
Tare da gina shingayen bincike don taƙaita zirga-zirgar Falasɗinawa. A shekara ta 2005 ne Isra'ila ta janye daga Gaza, amma tana ci gaba da gina matsugunai da suka saɓa ƙa'ida a yammacin gaɓar kogin Jordan da ta mamaye. Hamas dai ta sami iko a Gaza tare da ɓallewa daga hukumar Falasɗinu, tana mai cire kanta daga duk wani abu da ya shafi addini. Daga nan ne yankin yammacin kogin Jordan da aka mamaye da kuma Gaza suka faɗa ƙarƙashin jagorancin shugabanni daban-daban. Bayan tashin hankalin da ya ɓarke a Gaza, Isra'ila ta ƙaƙabawa yankin da aka yi wa ƙawanya takunkumi tare da hana duk wani nau'in abu motsi ta hanyar ƙasa da sama ko ta ruwa a cikin shekarar 2007. Isra'ila ta kai hare-haren soji a Gaza a shekarar 2008 da 2012 da 2014 da kuma 2021. 2022 ta zama shekara mafi muni ga Falasɗinawa a yankin Yamma da Isra'ila ta mamaye tun shekarar 2005. A 2023, Isra'ila ta kai hare-hare da dama a Gaza da kuma wasu munanan hare-hare a Jenin. A ranar 7 ga watan Oktoban 2023, Hamas ta ƙaddamar da Operation Al-Aqsa, hari mafi girma da ta taɓa kaiwa kan Isra'ila. Isra'ila ta mayar da martani tare da shelanta ƙaddamar da yaƙi kan Falasɗinawa, inda ta mayar da hankali sosai wajen tura sojojinta kai hare-hare a zirin Gaza da aka yi wa ƙawanya. An kashe ɗaruruwan Falasɗinawa tare da raba dubbai daga muhallansu da kuma tilasta musu zama ƙarƙashin yankin da aka yi wa mamaya a tsawon shekaru da dama. Tambayar a nan ita ce, shin Isra'ila za ta taɓa kawo ƙarshen rikicin yankin tare da ba da damar samar da zaman lafiya?